Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki, ni ne Bahagon 'Yan Sanda wanda ƙungiyoyi suka dakatar da ni dambe na tsawon wata 6. To wannan bidiyon wanda na saki na baya wanda aka yi ƙungiyoyi, ba kowanne na ce na ɓata ba. Kaga ɗan Sokoto na yabe shi, Fiyalu na yabe shi, amma haka da su ɗin ne suka tsawwala ma wannan doka, bai kamata ba. Wannan doka da suka sa man, na ji na yarda na bi, amma ina neman afuwa, afuwa, afuwa a man. Na shigo Zaria ina dambe. To dambe ne sana'a na, in ban yi ba me zan ci? Ita ce sana'a na, ita ce da ita nake samu, da ita nake samu dambe gaskiya. Don haka ma bidiyon nan wanda na saka maku har ƙungiyoyi suka ji haushi akan bidiyon, ga ma shi zan ƙara saka maku shi ku gani don Allah, don Allah, don Annabi ina neman afuwa kuwa. Ku saurari mu, za mu ba ku labarin dambe mai ban mamaki. Kar ka fara fa. Sun jarumai a gobara ne Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Gaskiya ina gode ma jama'a, ina gode ma 'yan uwa, ina gode ma masoya, amma maƙiya da Allah ina so ku ta ƙaruwa. Yanzu abin da nake so in sanar ma jama'a, akwai wani Aliyu ɗan jarida. Mun kai wajen shekara 6 tare da shi a Kaduna yake. Duk wanda ya san yana bin tashan dambe a YouTube haka yana kallo, akwai Damben Mazaje TV, mai tashar ne muke wannan abu. Mun samu matsala da shi akan ajo ne, saboda shi in zai mun aiki, kamar ina da YouTube, lokacin ban san YouTube ba, ina bin shi. Ka san kar ka ce abu tambaya, ka san matambayi baya ɓata. Ina zuwa in bashi kuɗi haka ya mun abu, ya mun aiki. To ya an tashi za a yi mai ajo a Abuja kenan. Sai ya gayyace ni. Da ya gayyace ni, a'a, to ni ma ai kuɗi nake bashi, ka ga ni ba zan, ka san min da nan dambe fa ya ci gaba, ba wai kamar da ba ne.
Haka ne.
Na ce to ga abin da za ka bani, za ka ɗauki 30,000 ka bani. Ya ce to shi eh haka ne, ya yadda ba matsala, ai ba matsala tsakanin da shi babu haka. Aka yadda na ɗauka muka, na ɗauki ƙafa saboda ma in cika mai alƙawarin shi a ranar da zan tafi ƙungiyar Kaduna, Fiyalu, ƙungiyar Kaduna, ko gaya mai ban ba. Kawai na ɗauki ƙafa na na tafi ne. Eh, na je can ke kira ki saboda ne mene mene mene. Ce da Allah Umar kai haƙuri, ka san kai ƙaruwa ta kake so, wannan ƙaruwa ne, ga abin da ya ce zai bani shine na da waje to shikenan. To amma ana tashi fa, ana tashi ka sani zan dawo. Eh, mun yi haka, an je an yi ajon nan an tashi, shine ɓanɓarewa ya je ya sallame shi. Yake gaya man ai shi sai a hankali ma wannan ajon mene mene, ai shi bai ji daɗi ba, ɓanɓarewa ya ɗauki 50,000 ya bashi. Da 50,000 mun yi da kai 30,000, to me za ka riƙe kenan? Kuɗin mota wanda muka yi 10,000 an sha mai. Ba kuma ka ce ka ci bashi kusan na dubu abu. Ga kuɗin, kai ma ka nemi rance ka ba da kenan.
Garanti.
Akan kuɗin. To ashe ni ba haka ba, na san ni duk abin da zan mai ina gaya mai gaskiya na ne. Ina fitowa fili in gaya mai gaskiya.
Haka ne.
To shi ni dai kawai abin da kai mun Aliyu ɗan jarida kawai ba abin da zan ci. Rayuwa ce.
To yanzu kai akan wannan abun Bahago za ka haƙura ne ko ko za ka ɗau mataki?
A'a. To ka magana haƙura, ai dama ka san dole in haƙura saboda dama duk wanda ya samu suna ya haɗu da mahassada. Na jikinka ma za ka gani na adawa da kai. Ɗan uwanka ma, ɗan kai gida ɗaya ma ana adawa da kai. To wannan ba komai ba ne wannan abu. Irin wannan abin na sha, na haɗu da shi kashi ɗaya, na haɗu da shi kashi biyu, na haɗu da shi kashi uku, na shi huɗu. Kuma duk kowanne farko zan iya gaggaya muku da kowa da kowanne. Na farko mun yi haka da Fiyalu. Amma shi saboda ana tare, ni ban ce mai komai ba. Saboda shi duk abin da ne mai, Kaduna gari na ne, duk inda na je nan zan dawo in zauna. Duk inda na je nan zan dawo in zauna, Kaduna gari na ne.
Haka ne.
Mun yi haka da shi na farko. Sannan muka zo muka yi haka da Anas. Muka zo muka yi haka da Anas, ya kira ni muka je Katsina, har na je abin dambe ma.
Haka Allah dai tsautsayi ya kawo Bahagon Mai Takwasara ya buge ni. Don har yanzu ma ina da haushin kisan, so nake mu haɗu da shi. Bayan wannan kisan ya zo nan a Maraban Nyanya, nan ma ya buge ni, nan ma ina da haushin kisan nan gaskiya.
Duk sai ka rama.
Darajar manzon Allah, in dai ba barin dan ne ba ko rasuwa. Na sa ma zuciya na wannan.
Haka ne.
To nan mun yi haka da Anas, kaga biyu kenan. Muka zo muka yi haka da ɗan Liti. Shi kuma ɗan Liti shi kanshi ya sani. Ɗan Liti ya san kanshi ne. Kawai shi na kai ɗan Liti a saboda mun je mun yi mai. Ka kuma ta wannan labarin da na saki cikin azumi daga baya na gaya maku na je na yi festival. Da muka yi festival ɗin nan da muka an tsaye da ita. Muka zo na ci mai wannan gwal ɗin ɗan Liti. Dama tun can Ganduje an kira mu mitin, gwamnan Kano ya ce duk wanda ya ci gwal yana da 500,000, wanda ya ci tagulla ne ko abin nan yana 250,000.
Haka ne.
Na je na ci gwal ɗin nan, kuma tun can mun yi award, mun yi magana, mun yi agreement a wannan festival ɗin da ban taɓa zuwa festival ba sai lokacin. Kuma na ji Allah ɗora na kan sa'a, na samu gwal, na ji daɗi, aka bani kuɗi na, na ji daɗi. A kuɗin ɗan Liti mai gida mu ne kai fa. Amma ka kamanta a cikin kuɗin da 500,000, 500,000 aka bani award ɗina. Kuma kai coach ɗinmu ne, kai coach, coach ya ma fi ɗan wasa samun kuɗi. Amma ɗan Liti sai da ya cire 50,000 a cikin kuɗin da ya bani 450,000. Amma duk da haka ban ji komai ba. Dan Allah ɗan Liti, dan Allah, dan Annabi, dan Allah ɗan Liti. Dan Allah ɗan Liti. Ka san he da ku muke, kuma he da mu kuke. Dan Allah ɗan Liti, zamani ya canza. Dan girman Allah, dan girman Allah ku taimaka mana mu 'yan dambe mu samu abin da muke so. Ba kamar irin na da ba, na da su ne suka yi na jahilci. Yanzu babu, za ka ga ɗan dambe 5,000 ta gagare shi. Amma yanzu harkar ci gaba ta zo. Ɗan Liti, dan Allah kai haƙuri idan wannan magana ne ma ta baka haushi, dan Allah ina neman afuwa. Na farko ɗan Sokoto ma kaga uku kenan, ɗan Sokoto shi ma mun yi haka da shi. Amma shi ɗan Sokoto wannan legend ne, saboda shi ba wai sana'a ɗaya ya tsaya ma ba.
Yana yi da yawa kenan.
Sannan Zai in ya baka kuɗi ma bai damu wannan ba. Shi ne shi ɗan Sokoto, ɗan Liti na Kano, shi ya ce ma ɗan Sokoto ya saba masu ba su kuɗi. Yanzu ɗan Sokoto wata zubin ya rage ba wai ɗan dambe kuɗi ya ɗauko in ƙaramin ɗan dambe 10,000, 15,000, 20,000, highest dai an turo ma 30,000 ko 50 dai. Amma ni inda aka ɗauke ni sati 2 100,000 ne. Shi ɗan Sokoto kuma ni in dai za ka cika man ka ban 100,000 na cash, to wallahi wallahi sai dai in zazzaɓi ne, kullum damba ne.
Haka ne.
Ina gode ma ɗan Sokoto. Ɗan Sokoto na je gidan shi, na ɗauki tsawon sati, wata ɗaya dai muka yi da shi. Ya ɗauki kuɗin jingana ya bani. Da nan muka yi wata ɗayan nan, da Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Sati 3 muka yi da shi. Bayan mun yi sati 3 nan, na ce ina son ajo a Katsina, ni ba a taɓa man ajo ba. Ya ce ba matsala zai ma. Na ce to in na yi sati 3 nan za a yi, zan yi na huɗu. A na huɗun sai ya saman ajo. Ya ce eh, ya yarda ba matsala. Haka muka aji a girme mun gama. To ka san mutum na ɗan halat ne. Don wallahi kullum na je in ka ga ban tuɓe ba ko ban yi damba ba. To don haka ma shi yasa suka bani sarkin damben Katsina, saboda iyaye sun sa albarka, manyan sa albarka.
Kana ƙoƙari kenan akan hakan.
Ina a ni yanzu wallahi wallahi ba wanda zan iya gode mawa a cikin ƙungiya. Lamba one ne yanzu dai Fiyalu ne, amma lamba one ɗan Sokoto, banda ɗan Sokoto, Fiyalu, su kaɗai ne wannan na san na ba su amana. Amma akwai mutum ɗaya shi ma
Waye wannan?
A cikin ƙungiyoyi ne na Najeriya hall, ba inda ban je na zauna ba. Faruku in kuka yi magana da shi zai baka kuɗi, Birnin Kebbi zai cika ma alƙawarinka. Aminu Goje, abin da ya man ban ji daɗi ba, ya yaudare ni. Wallahi ya yaudare ni, kuma wallahi ban yaye ba Allah.
To shi me ma haka da ba za ka yafe mai ba?
Aminu Goje, ina Maraban Nyanya za a yi man ajo. Ya zo a ranar aka yi man ajo, saboda ma yana so ya yaudare ni ya ja ni mu wuce.
Ya nemi kuɗi da kai.
A ranar ya zo da rafin 50,000, yan 500 500 ya liƙa man saboda ya ja ni wuce. Na ji daɗi, eh, haka a tun da ya yi ma haka ai zan iya kuma yin jinga da shi 100,000. In na je can zan yi sa shi ma a again zan yi sati 3, a na hudun zai man ajo. Eh, mun yi agreement da shi. Muka je muka zauna nan kullum dambe. Eh, gaskiya alheri an samu, ana yin dambe haka ana samu.
Ana samun alheri.
Ana samun alheri duk inda na kai sanadiyya na gidan nan in ka je ba magun zama.
Wuri na gidan na cika kenan.
Cika yake sosai sanadiyya na in ka je gidan ba gun zama ma. Amma da ƙarke na mai wannan sati ukun ya muka na zo nawa muka magana shi, to na yi sati 3 ba na hudun ba ka samun ajo. Na ɗaura muka yi wannan satin na hudun ya cika, ya tashi ya sanar ce da ajo na za a yi mai shagon Bahagon 'Yan Sanda ajo. To ina da shago ina Lagos, Bahagon Manca kenan. To ya ce shagon Bahagon 'Yan Sanda, idan aka yi ma shagon Bahagon 'Yan Sanda sai a zo a yi na Bahagon, sai ma an yi na Mani Garkuwar Cindo, idan an yi na Mani sai a zo a yi na Bahagon 'Yan Sanda. To yake cewa ai ni ne, ai laihina ne, saboda da na ji wannan a ranar shi da kan shi a shi Mark yake ga wanda za a yi. Ina jin wannan ko kiran shi ban ba, komai ban ce mai ba. Da asuba ko da tashi na ban Lagos saboda alƙawarin da yawan bai cika man ba.
Wani irin alƙawari ma haka bai cika ma ba?
Alƙawari na ajo ne ai. Ajo ne.
Bai ma ajan ba kenan.
Bai yi man shi ba.
To me yasa bai ma ajo ba a matsayinka kuma na babban ɗan dambe?
Saboda
Kuma saboda shi ka zo garin nan.
Saboda shi na zo garin, saboda supporters ɗina, yaudara ta da yi. Wannan yaudara ce gaskiya.
To me za ka ce akan haka? Za ka haƙura ne ka ƙyale shi ko za ka ɗau mataki ne?
Menene haka? An yi man wanda ya fi wannan ma na haƙura. Ai na haƙura, ba komai ba ne. Wannan shi aibu ƙungiyar Mina. Kun ga shi wannan me ma zan ce ainihin masu Najeriya gaba ɗaya. Masu Najeriya ainihin wanda Najeriya su suka kafa ma Najeriya. Ina so in gaya ma wane ne ana sa Baban Gida ABB ɗaya da cikin To yaron baban gida ABB ne shi ƙungiyar mai na Sha'ibu ɗin, kuma tsohon soja ne.
Eh, ɗaya kenan.
To shi wannan mun je in ya ba shi saboda abin da yasa yana da manya ne, ƙarya ne ka ci kuɗin shi wallahi, ko wane ne ma zan ci ma ƙarya ne ka Baban Gida IBB ba wai iya Najeriya ba, ko ina an san shi.
Shi ba a cin kuɗin shi kenan.
A ai ba wai ina ɓangara akan Baban Gida IBB, ina magana ne yanzu IB mai gidan shi IB, shugaban ƙasa wanda ya shugaban ƙasa IBB. Shi wannan yaron shi ne escort ɗin shi ne, duk inda za su je za su je tare. Duk inda za su je shi ne ma kamar direba nashi. To ni ina magana kan Sha'ibu ne gaskiya, abin da kana baka daidai ba, baka daidai ba gaskiya.
Bai kyauta ma ba.
Bai kyauta ba gaskiya. Sannan gaskiya a cikin ƙungiyoyin 'yan dambenmu, wai yanzu ɗaya dan Allah ya kamata a ce duk wani ɗan dambe, duk wani ɗan dambe yana, in kai ke buga dambe kana da channel naka, idan kai dambe ka sa. Amma saboda yawanci wasu jahilci, ɗan ƙauye, wasu ma rabi 'yan dambe, rabi daga cikin 'yan dambe wasu 'yan Kebbi ne na wasu ko makaranta ma ba su yi ba.
State state kenan.
Eh, ai ni yanzu dan state ɗin Kaduna nake, ina Giwa. Dama tun ina ƙarami na tashi da makaranta yana ina haka haka haka, yau da dambe ta shiga raina na taho. Ya kamata a ce duk wani ɗan dambe yana da channel nashi.
Kana yi. Haka ne.
Amma in hakan ma ka san wasu hanyar su ba su ja ko akwai za a yi cuta mene kuɗin ma ba su Amma in ba za ka iya ƙungiyoyin dambe, ya kamata a ce duk wani ƙungiya na dambe yana da gidan damben shi.
Akwai da akwai illiterate. Haka ne.
Yana da gidan tibin shi. Idan a ina yake, kaga ɗan Liti yana da gidan tibin shi, Mazajen Tirado nashi ne, ɗan Sokoto shi ma ya buɗe nashi.
Kowanne da nashi da yake.
Ko Eh, shi ma gidan damben shi ne, nashi ne, sa mai aiki. Fiyalu bai buɗe ba, ana dambe, a yi haƙuri, Fiyalu bai buɗe ba. Ali Zuma ya buɗe, amma shi saboda rashin ka san domai dama aka ce ko tun kana yaro ka tashi da ilimi.
Haka ne.
Posin shi ne zai sa yanayin sunan da kasa shi ne sa a kallo a sanka da yawa. To yanayin sunan da yake sa ba kowa zai iya gane. To akwai masu bibiyar shi sosai gaskiya. Kaga ɓamɓarewa yana da shi ma yana da gidan TV. Yaran shi suna da gidan TV, yana da yara uku, duk suna da gidan TV.
Haka ne.
Aminu Goje bai da gidan TV, shi ai ƙungiyar ne bai da mutunci. Abin nan Faruku Birnin Ke bai da gidan TV. To dan girman Allah, ya kama ci gaba ta zo ba kamar da ba ma. Ya kamata duk wani in
Ƙungiyar dambe.
Ta yi website nata na gidan damben ta, wanda iya in aka yi dambe, in aka yi damba a ko ina ne, to aka kai ka sa iya damban. In a Kebbi ne, kai ka sa damban gidan damban Birnin Kebbi TV, ko ka sa Damban Kebbi TV. Duk sunan da kai, duk wanda ya searching zai gani. In ka sa in ɗan Sokoto ne, ka kuma ɗan Sokoto nan, kaga shi ɗan Sokoto TV ne, shi ɗan Liti ba da sunan shi sa ba. Amma wannan ɗan jarida, kai fa jarida ma kake ba. Abin da kai ban ji daɗi ba, duba ka gani fa abin da kai. Duk ma ban yi hoto ba tun jiya.
Gaskiya bai kyauta ma ba wannan. In makami ya ɗauko ma zai iya kashe ka.
A'a. Ni ai ba wai har yanzu ni ban Ali ɗan jarida ya kawo min hari a lokacin ma na da zai iya kashe ni, amma yan uwana yan dambe gaban su aka yi ma haka, ba su ce komai ba.
Gaskiya ba su kyauta ba.
Saboda suna ganin ƙarya ne mutum in dai muna tare da shi ya zo ya gaya min, ya ce man bai da kuɗi. Wallahi 200, 500 zan ɗauka in baka in dai muna tare, na san muna tare.
Haka ne, kana da wannan.
Ai iyayenmu su suka ce gaskiya ina gode mahaifiya. Mahaifiya ita ce ƙarfi na rasa baba, amma mahaifiya ina gode mata.
Babanka ya rasu kenan?
Babana ya rasu tun ina ɗan shekara 10.
Allah ya ji ƙanshi.
Ina ma ɗan shekara 9. Sannan na fara dambe tun 2018 ne.
Kake dambe?
Na fara yin dambe. A'a, 2019 ne. Tun lokacin na fara yin dambe. Haka yanzu ya ɗau kusan shekara 13.
Kana yin dambe?
Ina yin dambe tun ina wahala, ba wahalar da ban sha ba a harkar dambe.
Haka ne, ka buga an buge ka.
Ba wai magana buga ba ma, an sa ni za a ɗauko almai malam ma kusanci. Ka ga nan go daga nan akwati ne za a kiɓa man kaya, wallahi sai na wanke su. In kuma awa ma za a bani awa 1 in sauri in wanke su, in ma ban wanke su ba duka zan sha. Wallahi a harkar dambe ba ƙaramin wahala na sha ba. Hassan Tupac kowa ya san shi a zalimi ne. Yadda gullama shagon Tupac kowa ya san shi a zalimi ne. Dan shagon baban gida, wallahi wallahi ya kai ɗa, wallahi wallahi ya kai ɗa. Wanda kuka yi mai wannan jifa ya haukace, wanda kuka yi mai wannan jifan ya haukace. Gaskiya wannan ba rayuwa ba ne. Kuma Allah da so muke mu gama ta lafiya saboda manyan 'yan zaman mu. Kaga ala ɗan shagon baban gida shi a baka sarauta a Kaduna, a baka sarauta a Zaria, a baka sarauta a abin nan Abuja, a baka sarauta a Lagos, a baka sarauta a Kano, a baka sarauta a Katsina. Duk lafiya ne a Sokoto. In dai aka baka sarauta a Sokoto, to an gama komai. In dai kai ne ka ci sarkin Sokoto, an gama komai. Sarki ya ja mai kwamba da dokuna, aka zagaya cikin gari, aka yi mai wannan, aka yi murna tun ina ƙarami. Don girman Allah, don girman Allah, masoyana, masoyana, wannan jawabin da ne maku in ya burge ku, kana yi na kai ko ba ka yi na, ka turo min da comment ɗinka, ina jira. Don Allah, ina godiya da wannan tasha tawa mai suna Bahagon 'Yan Sanda TV. Na gode sosai.